A yi zaman lafiya, sannan kuma mu riƙe juna amana. Amma abin har yanzu muna samun matsaloli da dama na rashin ba mu haɗin kai da ake yi. Kuma ku kanku a cikinku ku sani cewar mun san cewar akwai masu yi mana zagon ƙasa. To amma ku sani, duk mun san yadda za mu yi da kowa kuma za mu yi maganin matsalarmu. Akwai wanda suke ganin cewar jam'iyya ta su ce, sun fi ƙarfin su bi dokokin jam'iyya kuma sun fi ƙarfin su ba mu haɗin kai. Ba su san cewar mu muka san su dabarin da ake cin zaɓe ba. Sun manta da cewa duk wani lissafi a ɗebe, a tara, a yi multiplying, a yi subtraction, a yi simplifying, a yi duk abin da ake tunani, mu muka iya shi na yadda za a ci zaɓe. Haka zalika ina ƙara nusashe ku, ku delegate, saboda ku ne matsalar da take addaba al'umma da jam'iyya. Za mu iya bakin ƙoƙarinmu mu ga cewa mun kyautata muku, mun yi duk abin da ya kamata mu yi muku na jin daɗin rayuwa. Kuma ku sani, ba ku ku kaɗai ba, duk wani wanda yake ganin cewar ya isa a cikin jam'iyya, to za mu bankara shi, mun gwada masa cewar mu ne jam'iyya.
Ya mai girma shugaban jam'iyya, ba a tunanin waɗannan maganganun da ake yi za su iya kawo rarrabuwar kai a cikin jam'iyya?
Rabuwar kai kake yin magana?
Ƙwarai kuwa.
Kamar yadda na gaya muku, duk wanda ya kwana ya tashi a cikin wannan jihar ya san irin matsalolin da muke fuskanta. Kuma ku gane cewar akwai fa 'yan jam'iyya, sannan kuma akwai 'yan bin ɗan takara, wanda su aikinsu kawai shine su bi ɗan takara. Idan ya fita daga wannan jam'iyyar ya koma waccan jam'iyyar, sai su fice su ma daga wannan jam'iyyar su bi ɗan takarar nan nasu. Haka zalika idan ya ƙara komawa jam'iyyar nan sai ya zo ya dawo. Idan ya dawo, su ma sun dawo, sai su zo su saje da 'yan jam'iyya. Ba fa 'yan jam'iyya ba ne, 'yan bin ɗan takara ne. Wadda dole sai mun ɗauki mataki, sai mun warware tsakanin zare da abawa, sai an fitarwa da kowa ƙimarsa, mutuncinsa da kuma darajarsa. Babu wata matsala, mun gane duk abin da ake yi a cikin siyasa kuma ita za mu yi. Mu dai burinmu kawai ku riƙe amana, za mu kyautata muku delegates, za mu yi muku duk abin da kuke so. Haka zalika za mu kuma bambanta ku da wa'yancan mutanen da muke nufi. Da haka babu wata matsala. Me abin da ya dace mu tunkari zaɓe, mu ci zaɓe, wanda ina da yaƙini ni Dr. Abba, am optimistic cewar wannan kakar zaɓe da wannan babban zaɓe da ya taho duk za mu lashe su. Sai godiya. Woman leader, yaya ina matan ƙungiyar matan zaure?
Ranka ya daɗe, suna daga waje.
Su masu shigo in gansu.
To ranka ya daɗe, godiya nake.
A duniya